Bari mu fara da Gini. Babban jagoran 'yan adawa Cellou Dalein Diallo ya ce shi ne ya lashe zaɓen shugaban ƙasar, inda ya kayar da shugaba Alpha Conde wanda ke neman wa'adi na uku. Sai kuma a Najeriya, masu zanga-zanga sun sa harkoki sun tsaya cak a Lagos, birni mafi girma a Afirka, inda suka rufe hanyar filin jirgin sama. A Congo kuma, fiye da fursunoni 1,300 ne suka tsere daga babban gidan yari da ke Beni a gabashin Congo bayan wani hari da 'yan tawaye suka kai. Fursuna ɗaya ya mutu a harin. Kuma mu leƙa Amurka, shugaba Donald Trump ya ce Amurka za ta cire Sudan daga cikin jerin ƙasashe masu goyon bayan ta'addanci zaran ƙasar ta ware dala miliyan 335 a matsayin diya ga iyalan Amurkawa da ayyukan ta'addanci ya shafa. Ƙarshe kuma a Habasha, mummunan annobar fari da ba a samu ba a shekaru 25 ta lalata gonaki eka 200,000 tun a watan Janairu, labarin da ke barazana ga samar da abinci.